Ba dai ƙaramar gudunmuwa ce ba janareto ya ba da ga masu amfani da shi cikin wannan lokaci na rashin wutar lantarki da ake ci gaba da fuskanta a faɗin ƙasar, biyo bayan matakin da tarayyar Najeriya ta ɗauka sakamakon juyin mulkin sojoji. Duk inda ka zagaya cikin birnin, manya da kuma ƙananan tituna, cikin kasuwanni da bakin shaguna, za ka ga janareto cikin aiki. Lawali Umaru, wanda aka fi sani da sunan Kura, mai gyaran janareto ne.
Layi ne bisa kan layi. Tunda yanzu haka ma banda an gama ina da wasu suna nan suna jira na zani gyara. Kenan dole ne mutane sai sun zan kayan haƙuri kenan, wanda kenan a dan samu a dan gyara mai, sannu sannu kowa sai ya samu abin da aka yi.
Hausawa dai na cewa faɗuwar wani tashin wani. Su kan masu gyara da masu sayar da janareto a wannan lokaci kakarsu ta yanke saƙa.
Alhamdulillah, saboda gaskiya aikin ba za a cewa ba ai ba kwata-kwata, dama ana yi, amma dai yanzu saboda Allah abun ya yi yawa sosai, ko ma ina ma duk kusan haka nan dai ne za a cewa.
Ko da yake dai magyaran na samun aiki sosai a wannan lokaci, a cewar Alhaji Lawali, ɗaya daga cikin manyan magyaran janareto na birnin Maraɗi, suna fuskantar ƙalubale tsakanin su da masu kawo musu gyara.
Kala da babu samu, musamman su samu masu hankuri, mu samu marasa hankuri. Wani ma ya zo faɗa za ta yi, an ƙi gyara mishi kaza kaza kaza, kuma ya tarra mutane ga sunan, ya tarra wani ana yi, amma sai ta faɗa.
To ko ana iya cewa amfani da janareto na biyan buƙata a wannan lokaci?
To ba a cewa ba biyan buƙata, amma biyan buƙata shi kalilan ne gaskiya. Kenan dai ba da ya cewa ba biyan buƙata, sai dai a ce an gode ma Allah.
Tunda aikin da za ka yi da wuta, mai gaskiya bai maka shi. Yanzu wanga ma mai da ya ƙara tsada, galan 2 bai ma aikin journée guda. Kenan kun ga ba ɗaya ba ne da wuta da janareto.
Fatan al'ummar jamhuriyar Nijar a nan shine hukumomi su gaugauta samun bakin zaren warware wannan matsala, wadda a cewar wasu da muka yi hira da su tun yanzu ma ta yi babban ta'annati ga harkokin yau da kullum na al'umma.